Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Da haka Shehu Ibrahim da ya zo radiyallahu ta'ala anhu a cikin diwani, abubuwan da suka faru, irhasat da suka faru a aihuwan manzon Allah, wanda mutanen wutan Farisa da suke bautawa, wannan wutar ta mutu, kogin da baya kafewa kogin ya kafe, katangunsu suka tsatsage.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maulana Shehu Ibrahim ya ce a iwanu Kisra hal da haka wa anzara buruzun nabiyyi inna Kisra ta kahkara. Yace a iwanu Kisra, ya kai katangun Kisra, a iwanu Kisra hal da haka wa anzara, wato iwanu Kisra buruzun nabiyyi, bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya gigita ka, ya maka gargaɗi? Inna Kisra ta kahkara, wato mulkin Kisra ya rushe, ya ja baya. A Kisra a Nusharwana, ya kai Kisra a Nusharwan, ja'a Muhammadu, to ga manzo Allah ya zo bi ayatihil kubra, da manya-manyan ayoyinsa, wa qasruka absara, ai ga ginin ka ya ga annabi ya zo, saboda ginin ya rugurguje. A Kisra a Nusharwana, a ya kai Kisra a Nusharwana, ja'a Muhammadu, ga manzo Allah ya zo, wa hal qada al anharu am hal tafajjara, kogin ku da kuka ce baya kafewa ya kafe ko ya ci gaba da zuwa? Yace kogin ya kafe saboda zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Kisra a Nusharwana, ya Kisra a Nusharwana, ja'a Muhammadun, ga manzo Allah ya zo, yurattilu dhikran munziran wa mubashshira, yana karanta alqur'ani, yana muku gargaɗi kuma yana yi wa albishir wanda suka bi shi. Salamun ala nuril ilahi allazi khabat bi anwarihi anwaru Kisra wa Kaisara. Yace amincin Allah ya tabbata wa hasken Allah nan wanda da hasken Annabi Muhammadu ne hasken mulkin Kisra da hasken mulkin Kaisara suka rushe. Salamun alaman ja'a wa huwa bi makkati, amincin Allah ya tabbata wa wanda ya zo yana Makka, bi nurin bihi iwani Kisra ta kassara, wanda da haskensa ne ya zama na katangun Kisra ɗin nan gaba ɗaya suka kakkare, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamu, amincin Allah ya tabbata wa wanda ya zo ya samu dukkan duniya a cikin duhu gaba ɗayanta take, wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara, duniya kuma sai ta ɗauki haske daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu wannan shine maulidi a gurin mu.